Zama dole in buɗe ne wannan magana. Akwai mutanen da nake ganin su da mutunci sosai da daraja da kima. Mutane masu kamala wanda suna cikin gwamnati ko kuma in ce su ne ainihin ginshiƙin ma tafiya na al'amura. Wanda yawanci ina posting ɗinsu, na yi maganganu a kansu masu daɗi. But amma ana samun problems. Wasu suna biyowa wajen comment section ɗina, especially a Instagram page ɗina, su dinga zagin waɗannan shuwagabanni. To, ni dai ba kowa ba ne, ban raina kowa ba, kuma duk mutumin da yake following ɗina ko ya san ni ko muka taɓa haɗuwa zai ce wane baya raina mutane, wane mai son jama'a ne. Don ko comment ka mun, zan replying comment ɗinka because ba zai rage ni da komai ba. In ka roƙe ni ka ce, "Ya Allah, please follow me back," zan ce, me zan losing by following you? Zan following ɗinka. Because duniyar ma ba kowa mai ba ne gaba ɗaya. Wata rana sai labari. Abin da nake son yi magana shine akan mutanen da suke irin waɗannan abubuwa. Gaskiya tsakani da Allah, duk wanda ya sake shiga page ina ya zagi shugaba, wato His Excellency President Muhammadu Buhari, ko kuma wife of the President, the First Lady, Her Excellency Hajiya Aishatu Muhammadu Buhari, ko kuma ainihin wato jajirtaccen gwamna El Rufai, ko kuma Senator Uba Sani, waɗannan mutane idan ka taɓa su a page na ka zage su, ko kai waye, tsakani da Allah zan yi blocking ɗinka, sannan kuma zan deleting comment ɗinka. I will block you so that gobe ba zan sake yin post za ka zo ka zage su ko kuma ni ka zage ni ba. Ni ba mai son hayaniya ba ne fa, amma fa kowa ya taɓo mu sai ya ji mu. So, fatan jama'a za su fahimci wannan abu. Ban yi wannan abu don cin mutuncin kowa ba, ban yi kuma wannan abu don nuna ni kowa ne ba, don ni ba kowa ba ne. Dan man ƙala ana falaisa huwa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Man ƙala ana sa'idun fa huwa shaqiyyun. So ni ba kowa ba ne. Kawai ni dai magana ne na yi, kuma idan zan losing duka followers ina akan irin wannan abun, I'm ready to lose them all gaba ɗaya. Idan za ka so ni ko za ka following ɗina, to ka so ni dan Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ba za ka so ni dan su ba, to shikenan. Da wannan nake cewa da ku, ku gama lafiya. Sunana Bello Muhammad Bello,